Dalilin da ya sa aka kama Sultan. Malamai sun yi kace-kace da Maryam Labari na kan ɓata tarbiyyar 'yan Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine dalilin da ya jawo manya-manyan dalilai da suka saka aka kama Sultan JGN, wanda dai fitaccen mai ba da labarun nan. Lallai duniya juyi-juyi, kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. Yau mai ba da labaru shine ake ba da labarinsa, to Allah kai mana mai kyau. Lallai Sultan ya samu daman da 'yan DSS suka kwamushe shi, inda aka tafi da shi garin Abuja. Lallai dai wannan abu ya faru ne a kwana 3 da suka gabata. To sai dai a halin yanzu an bankaɗo gaskiya abubuwan da suka jawo har aka kama Sultan JGN aka kwamushe. To dalilin dai shine kamar yadda Aminu J Town ya ruwaito, an bayyana cewa abin da ya faru wani faifan bidiyo ne wani munafuki ya je ɗauka, ya yi amfani da AI ya canja masa salo, inda ya bayyana ya saka hoton Tinubu cewa ya sha guba a asibiti, ana ƙoƙarin kai shi makabarta. To hakan ne fa wannan bidiyon, alhali ba da Tinubu aka yi ba, ba don Tinubu aka yi ba, saboda Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasan Isra'ila, to fa shine aka yi saboda shi, amma sai ga shi wani tsinanne ya canja domin ya suburbuɗa Sultan izuwa takwalkwalin cakwakiya. To ma sauraro, ku sha kallo ga yadda Aminu J Town ɗin ya faɗa.
Yanzu mun samu dalilin da yasa aka kama Sultan. Ku zo in gaya muku ainihin dalilin da yasa DSS suka je Kano suka kama Sultan. Ana ta bayanin cewa an kamo Sultan daga Kano kuma an kawo shi Abuja. Wannan da gaske ne. Tambayar da mutane suke ta yi shine, me Sultan yayi, me Sultan yayi, me Sultan yayi? To yanzu ne zan faɗa muku dalilin da yasa aka kama Sultan. Da farko ku kalli wannan bidiyon da Sultan yayi akan Netanyahu.
A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku, majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce. Kamar yadda kuke gani dai, ga ƙarin bayani a ranar 20 ga watan
Wannan bidiyon ne wani ya ɗauki bidiyon ya yanki, ya yi amfani da application da ake kira na AI, ya ɗauki hoton shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗora akan bidiyon kamar haka.
Ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku, majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce.
To wannan bidiyon mai hoton Bola Ahmed Tinubu shine dalilin da yasa DSS suka kama Sultan. Tunaninsu shine Sultan ya ci mutuncin shugaban Najeriya ne kuma ya mai ƙazafi. Wannan ita ce dalilin da yasa aka kama Sultan. To da wannan muke kira ga shugaban DSS da su fahimci cewa Sultan mutum ne mai son zaman lafiya kuma mai kishin ƙasarsa, kuma Sultan bai iya cin mutuncin wani wanda bai kai ba ma, ballantana a ce shugaban ƙasan shi. Sultan bai iya cin mutuncin wani, ballantana shugaban ƙasan shi. Wannan shine ainihin bidiyon da Sultan ya ɗauko matsayin shi na ɗan jarida ya yi magana akan Netanyahu, wanda shi ma labari ya samu. Wasu suka ɗauki wannan bidiyon suka ɗora hoton shugaban ƙasar Najeriya. Da wannan muke ba da haƙuri kuma muke kira ga DSS, idan da ba su ga ainihin bidiyon ba, to yanzu ga ainihin bidiyon da Sultan ya yi aka ɗauka aka mai da shi wannan. Ina miƙa saƙon godiya ga wasu mutane da suka jajirce a bayan fage suke so su taimaki Sultan. Barista Hamza Ɗantani da kuma Sharfaddin Bature. Na sara ma wayannan mutanen da iya ƙoƙarin da suke yi, irin su Fahad Mai Tata, kowa ya san wane ne Fahad da sauransu. Muna mika saƙon godiya, muna mika saƙon godiya. Amma abu mara daɗin shine a yanzu maganar da nake muku, Sultan yana prison na Kuje. Sultan na prison na Kuje. Muna kyautar zaton insha Allahu zuwa ranar Monday za a sake shi. Allah ya sa wannan abin ya zama kafara. To assalamu alaikum, update akan maganan kama Sultan da aka yi. Jiya mun fito mun gaya muku cewa Sultan yana gida a jihar Kano, wasu bayan Allah sun je sun kama shi wanda ba a san ko su waye ba. Daga baya kuma muka fito muka gaya muku cewa mun yi bincike mun gane yana hannun DSS kuma sun kawo shi Abuja. Sultan da gaske ne yana Abuja a hannun DSS. Sannan ɗaya daga cikin lauyoyinmu kuma masu gidanmu ɗazu sun ziyarci DSS office domin su gana da Sultan. So alhamdulillah, Sultan dai na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kuke ji nake faɗa muku. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga duk wanda suka jajanta da wanda suka fito suka yi addu'o'i na cewa Allah ya sa a ji labarin shi yana hannu mai kyau. Sultan na hannu mai kyau. Mun san DSS ɗin Najeriya mutane ne haziƙai, kuma mun san ba za su cutar da shi ba, kuma mun san Allah yadda duk abin da ake tunani ma zai zo da sauƙi. Saboda DSS mun sani an yi su ne don kare hakkin ɗan adam. Bai wuce wani ɗan laifi ne aka yi, musamman mu 'yan social media da wasu lokutan ba mu iya bakinmu, mukan zo mu yi wani abin da zai zama mana matsala. So muna addu'an Allah ya sa komai ya zo da sauƙi, kuma in Allah da muna muku albishir, in Allah da yayi tsanani shine zuwa gobe in Allah da za a ba da belin Sultan kamar yadda muka samu labari daga barista insha Allah. So Allah ya fito da shi lafiya.
Mu kuma 'yan social media, billahi lazi don kutuma bura ubanmu, in ba mu iya bakin mu ba mu san abin da muke ba, Allah ya tsine mun albarka. Allah dai ya kiyaye. Dan da ni aka kama da yanzu tsinannu suna ta murna.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine malamai sun yi kace-kace da Maryam Labari na kan ɓata tarbiyyar da take ƙoƙarin yi a arewacin Najeriya. Maryam Labari na dai akwai abubuwan da suka wakana a rayuwarta wanda tunda ta shigo Kannywood take taɓaro ta. Lalle Maryam Labari na an na so a maida ita mai suna From Dubai to America ko kuma Maryam Barota, saboda duk wani kalaman da ta yi a social media sai ta tafi viral. Lalle wannan maganganu da Maryam Labari na ta yi na yin wanke-wanke da shara da kuma yi wa miji hidindimu irin waɗannan, su fa su ne suka yi tasiri a zukatan al'umma a halin yanzu, inda ake ta yi mata raddi kala-kala ganin yadda abun aka ga ya yi bambara kwai. To a halin yanzu dai malaman addini ma sun shigo salo sahu, sannan kuma sun bayyana ra'ayinsu da kuma cakwakiyan da suka faɗa ganin jin wannan abu daga bakin 'yar musulma. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
a matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni. You provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead.
Just leave the princess rest.
And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da ne regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, like ina ganin idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke-wanke, ko kuma a samu masu yin wanke-wanke.
Na'am. Gaskiya ne. Wanke-wanke ba duty ki ba ne. Girki ba duty ki ba ne. Hata girki ba duty ki ba ne. To ki nuna mini menene duty ki cikin aure. Jima'i kawai ko? Astagfirullah. An turo mini wannan bidiyo, ina ji wurin kwana 4 kenan, sai na ce wannan ai ba abin da ni zai magana kai ba ne. To amma ina nan sai na samu labari wasu mata wai suna sa cikin status su, wasu ma suna tura wa mazajensu su gani, wato su ma sun samu wasu masu hikima kenan, an yi maganar hikima. To ku ji, in dai za a yi kan duty ne, ki sani duty mijinki gare ki shine ya yi miki sutura sau ɗaya a shekara. Riga da menene da takalmi da mayafi guda ɗaya ne a kansa da ya zamo hakki ya yi miki a shekara. Duk wani abin da kika ga riga ya saya miki ko ya baki wani kuɗi anko ko ya yi miki wani abu, wannan ya yi miki alfarma ne, ba duty shi ba ne. Sannan na biyu, duty shi a kanki shine ya ciyar da ke, ya shayar da ke. Duk wani kyautan da kika ga ya yi miki bayan wannan, wannan ba duty shi ba ne, alfarma ne. Sannan na uku, da zai je ya auro ki, a gidanku kina da wani rashin lafiyan da ke tasan miki, watakila ko ciwon kai ko ciwon ciki, tun gidanku kina tare da wannan cuta kamin ya zo ya aure ki. Wato in dai cutan ya tasan miki a gidansa, ba duty shi ba ne ya duba ki, duty iyayenki ne ya koma da ke wurin iyayenki su kula da lafiyanki, don dama kina tare da wannan cuta gabanin ya aure ki. Duty iyayenki ne in wannan cuta ya tashi duka su su duba ki, ba duty shi ba ne. Wai la haula wala quwwata illa billah. Wani gida kuka taso ne? Wani irin reno aka yi muku? Ya ku bayan Allah. Wanda aka ce bayan Allah da akwai wanda za ki yi wa sujjada shi ne wato mijinki. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai umarci wani ya yi ma wani sujjada, Bayan Allah, da maza ne mata za ku ringa yi wa sujjada. To wannan ne kike ce rigan da ya saka ki wanke mai rigan ba duty ba ne? Ki yi mai girki ya ci ba duty ki ba ne? Ki yi wanke-wanke bayan ya ci abinci, ki wanke kwanukan ba duty ki ba ne? Menene duty ki? Ku sake tunani. Sannan ma Allah ya tausaya muku ya ba ku mazaje, kuma in zai ba ku, ya ba ku mazajen ƙwarai. Amma irin wa'annan maganganu ba zai kai ku ko ina ba. Kuma matan da kuka ji wannan, inda kuka ga maganan ku bar shi, ku kalli masu maganan mana, ku kalle su, sun yi aure ne? Allah kyauta mana. Assalamu alaikum wa
Maganan gender roles a matsayin aure, a cikin aure, ni gaskiya ba na tunanin, kin san mun fi amfani da tradition akan religion. Yawa, sabida babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.